Takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar NDC Peter Obi ya ce dole jigon siyasar nan na kudu Kenneth Okonkwo ya biya shi diyyar naira miliyan 5,000 saboda ɓata masa suna biyo bayan zarginsa da karɓar na goro daga 'yan takara cikin wannan jam'iyya.
After paying that expression of interest, must pay 10 million naira bribe and Senate 20 million naira bribe.
Kaiwa kotun zai taimaka mana a san gaskiyar abin wannan mutumin ƙage yayi kuma ko kuma gaskiya faɗi.
Ko kwabo ban kashe ba. Wallahi duk wanda ya ce maka wai magana ce ta kuɗi ko magana ce ta iya kuɗinka iya shigalinka, sharri ne kawai na 'yan siyasa.
Jagoran jam'iyyar NDC na ƙasa Seriake Dickson ya ce ba a kafa jam'iyyar domin biyan bukatun wasu tsirarin mutane kawai ba. Don haka magoya bayan Kwankwaso da Obi su daina ganin kamar sun yi wa jam'iyyar alfarma dalilin shigowarsu cikin wannan jam'iyya.
No monies were demanded or received from them before making them sole presidential candidate and running mates. What else do people want?
Gwamnatin jihar Kano ta ce ta himmatu wajen ɗaukar matakai da suka dace domin yaƙi da talauci mai 'ya'ya a tsakanin al'umma, sai dai kuma matsalar ta zama kan ɗaki, dole sai an taru.
Domin shi talaucin nan shine yake hana harkar ilimi, kiwon lafiya, noma, harkar muhalli da kuma kawo matsalar tsaro.
Waɗannan abubuwan guda uku ga baki ɗaya za ka iya cewa waɗannan gwamnonin su ne suka tsugunna suka ƙyanƙyashe su sakamakon abubuwa guda uku da suke yi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar NDC Peter Obi ya shigar da ƙara gaban kotu yana neman diyyar naira miliyan 5,000 daga wani jigon siyasar kudancin ƙasar nan Kenneth Okonkwo biyo bayan zarginsa da ya yi da karɓar na goro shi da sauran masu ruwa da tsakin jam'iyyar a shiyar kudu maso gabas kenan daga masu neman tikitin takarar majalisa, wadda a cewar Okonkwo wasu miliyoyin naira aka caje su banda kuɗin fom ɗin na gani ina so. Zargin na Mr. Kenneth zuwa ga Peter Obi da wasu shugabannin siyasa daga yankin kudu maso gabas ya fayyace ƙarar cewa suna da hannu dumu-dumu a wani tsari da aka zo da shi mai alaƙa da karɓar kuɗaɗe daga masu neman takara a yayin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da ya gabata. A cewar Okonkwo, ɗan wasan kwaikwayo mai ritaya da ya tsunduma harkokin siyasa gadan-gadan, ya samu wasu bayanai da takardu na sirri da yake ikirarin suna nuna yadda aka nemi wasu masu neman takara su biya kuɗaɗe domin samun tikitin takara a tsarin zaɓen fidda gwani. Ya ce ya fitar da abin da ya kira hujjoji ne domin jama'a su gani kuma hukumomi su bincika.
Kwankwaso went back to his people and made sure that every constituency produced one candidate so that they will not be scammed. But Peter Obi told them that all of them, the aspirants, should go into
Kenneth Okonkwo yayin tattaunawarsa da tashar talabijin ta Arise ya ce ko da lokacin zaɓen fidda gwani Kwankwaso ya koma ga jama'arsa tare da umartar cewa kowace mazaɓa a fitar da ɗan takara guda ɗaya. Amma Peter Obi ya ce da shi kawai kowanne mai neman takara ya fito dandalin zaɓen fidda gwani, wanda sun yi zaton za a kaɗa ƙuri'ar fidda gwanin ne. Sai daga bisani a wannan gaba Peter Obi da shugabannin jam'iyyar na kudu maso gabas suka koma ga jama'ar su suna gaya musu cewa duk wani wanda yake son takarar majalisar tarayya sai ya biya cin hancin naira miliyan 10 bayan ya biya kuɗin fam na takara kenan. Mai neman sanata kuma sai ya biya cin hancin naira miliyan 20 ga wannan runduna ta shugabannin caucus na wannan shiya.
Bribe to the NDC and the caucus, they call them caucus leaders in the southeast.
Sai dai waɗannan zarge-zarge na ci gaba da kasancewa a matsayin ikirari daga shi Okonkwo, kuma babu wata hukuma mai zaman kanta da ta tabbatar da sahihancinsu a hukumance zuwa yanzu. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa an samu barazanar shari'a da musayar kalamai tsakanin ɓangarorin da abin ya shafa, domin tuni Peter Obi ya nemi diyyar naira miliyan 5,000 daga Kenneth sakamakon wannan abu da ya kira ɓata masa suna. Makusancin Peter Obi, Alhaji Ibrahim Hussaini Abdulkarim, ya yi wa shirin Baje Haja ƙarin haske kan dalilan ɗaukar wannan mataki na shari'a da ma sauran matakai da suke ɗauka domin tauna tsakuwa, wala Allah aya ta ji tsoro a nan gaba.
Wato wannan siyasar ta bana ta zo da wani sauyi ne wanda su waɗanda suke zama za a yi takarar da su sun rasa da za su yi da shi wannan ɗan takarar namu Mr. Peter Obi, saboda abin da yake ta resonating ko kuma mutane suke raɗe raɗi akan shi shine mutum ne mai adalci ko mutum ne wanda baya sata kuma zai tsaya kan kuɗin Najeriya tabbata ba a kashe su ta hanyar banza ba. To suna ganin ya kamata a makala mishi wani abu kuma menene wanda zai sa ba zai iya samar da damar da mutane za su fahimci shi a haka ba. To an yi ƙage na cewa ya zagi Sardauna, an yi ƙage na cewa ya zagi wani, ya ci mutuncin 'yan arewa. Duka dai mutane sun gano cewa wa'annan ba shi ne suke son su ji ba, abin da suke son su ji shine wane ne zai adalci. So a wannan ne shi ya samu dama na cewa tunda Peter Obi na cikin fatin, bari ya ɗaura ma Peter Obi laifin abin da ita fatin ta yi na cewa an karɓa kuɗaɗen mutane, wanda kuma a jiya ma cikin hirar da aka yi a Arise TV da shi shugaban fatin Mr. Sanata Seriake Dickson ya faɗi cewa eh, fati sun yi. Kuma a cikin duka wannan abin akwai text message inda shi wancan ɗan takarar yake ce mishi, shi Okonkwo yake tambaya shi cewa zai amfani da shi saboda ya tozarta Mr. Peter Obi. To shi abin da sa Peter Obi ya ɗauki nauyin cewa ya kai wannan abin kotu saboda ya zama cin amana, ya zama abin da yake tozarta shi zai kuma ƙage ne da ƙarya, kuma wanda ya ce shi bai taɓa ma kowa ƙarya ba kuma bai taɓa ma kowa ƙage ba. Kuma a duba tun history ɗin shi da ya shiga takarar gwamna a 2023 zuwa yanzu, babu wanda ya taɓa jin ya zauna a wani wuri ya faɗi sunan wani ko a hira ko a shafin shi ya ja sunan wani, balle kuma ya mai ƙarya ko ya mai ƙage. To ya ce shi abin da ya sa ya sa wannan abin saboda ya samu tsaro tsakanin shi da al'umma waɗanda sun fito ne kawai su yi mai ƙarya don suna ganin cewa babu wani abu na ɓatanci da za su iya yi a game da shi. Na biyu kuma, bancin wannan tsarin da suke da shi, suna da tsarurrukan su kala-kala wanda ba za su iya mutane tallar APC ko ADC ko wani fati ta hanyar abubuwan da za su iya yi ba. To duka ana son a maida a wawance mu, a maida zaɓen kan kabilanci da addinanci, amma idan an gama siyasa za ka ji kuma an yi shiru kan wannan surutun da ake na arewa arewa ko na wannan abu da ake ƙoƙarin a yi. So wannan ne daga cikin abubuwan da ya sa mu wayanda muke kusan daga gare shi muka ga ya kamata mu shiga cikin wannan tsari na lalle ya kamata duk wanda ya yi ƙarya game da shi, lalle mu kai shi ya tabbatar da wannan abin cewa ƙarya ne a kotu. Misali, wanda ya ce ya gan shi ya hau mota wadda za ta rusa masallaci, to kaga irin wannan mutumin sai mu ɗauke shi mu kai shi kotu, sai ya ba da evidence inda ya gani cewa ga inda Peter Obi ya hau mota, ko kuma ga wanda ya gaya mishi, ko kuma ga wanda aka yi a gaban shi. So wannan zai taimaka mana mu karyata waɗanda suke kakkaro waɗannan ƙaryayyaki, da kuma kamar misali cewa ya mamma Hausawa ID card, wannan kuma wanda mun taɓa cewa ba shi ba ne, an ce kuma Rochas Okorocha ne, amma mutane har yanzu a da limamai zaka ji sun je masallaci suna irin faɗin wannan abu. To yana daga cikin abin da muke so mai irin su in muka maka su a kotu, kaga kotu za ta tambaye su su je su kawo wannan ID card din, duk da mu mun ce musu su kawo sun ki kawowa. Cikin lamuni ma mun ce musu in sun kawo ID card din za a sai ID card din naira miliyan 2. To tunda ba su da niyyar kawo ID card din, to yana daga cikin tsarin da muke so mu bi na kai mutane wanda suka yi ƙarya da ƙage mu kai su kotu. Kaiwa kotun zai taimaka mana a san gaskiyar abin wannan mutumin ƙage yayi kuma ko kuma gaskiya faɗi. To idan aka riƙe ma mutane irin wannan abu na defamation of character, to ina ganin za su san cewa wannan a dokar ƙasa laifi ne, kuma a doka ta addini ma laifi ne ka zauna ka share ƙarya ko a gidan rediyo ko a shafinka na abin nan kana lalata sunan wani, sanin cewa lalle wannan mutumin ba haka yake ba kuma ba abin da ya ba ne. Wannan yana daga cikin abin da muka duba kan shi Kenneth din, kuma insha Allahu daga shi zai zama example kan abubuwan da za a riƙa wa mutane masu irin wannan ciwo na hasada da kuma na keta da kuma waɗanda suke buƙatar su jawo shi ƙasa, domin sun san cewa lalle zai zo ya matalakawa aiki, zai ma al'umma aiki, zai haɗa kan 'yan Najeriya, kuma zai nuna cewa mulki ba ƙarya ba ne, mulki ba don sata ake yi ba, mulki don al'umma ake yi. Wannan yana daga cikin abin da suke tsoro, amma insha Allah za mu tabbatar da wannan abun Kafin 2027, saboda mu kau da wannan zalunci da yake fama a cikin 'yan Najeriya.
Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, jigon siyasa a jam'iyyar NDC gidan Peter Obi. Masu lura da harkokin siyasa na ganin cewa wannan sabon saɓani na iya ƙara dagula yanayin siyasar hamayya gabanin zaɓen 2027, musamman yayin da jam'iyyun siyasa ke ƙoƙarin haɗa kai da kuma samun goyon bayan masu zaɓe, wanda ana iya cewa lamarin tamkar sara ne akan gaba. Shin ko a nan Kano an sami irin wannan ciniki kafin bayar da tikitin takara? Dakta Abdullahi Dahir Kabo Wamban Kabo guda ne cikin 'yan takarar majalisar tarayya na NDC, ya ce ko sisin kwabo bai kashe ba kafin samun takara, kuma masu irin wancan zargi makiya ne kawai da ke neman hana ruwa gudu.
Ko kwabo ban kashe ba, kuma duk wanda suke faɗan wannan shi ma makirci na siyasa. Wallahi duk wanda ya ce maka wai magana ce ta kuɗi ko magana ce ta iya kuɗinka iya shigalinka, sharri ne kawai na 'yan siyasa, kamar yadda gaya maka tun farko, wanda ba ka raba siyasa da ibilici da shaidanci.
Shi jagoran naku baya karɓar ko sisi?
To ta ina ma?
To amma 'yan hanya fa?
Su ma 'yan hanyar akan wannan a gida suke, ai discipline ne kuma gidansa ne, haka kuma ya tarbiyyantar da kowa a tsarin.
To me ake kallo kenan ake samun takara a Kwankwasiya?
Cancanta, kuma ita ce ta kawo mu.
To idan an zo fafatawa, kuna ikirarin cewa sai kun hukunta jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Ba za a iya cewa ku tsaya iya ƙasan ba, wata nan ne kuke da ƙarfi? Kano ana ganin nan ne kawai Kwankwasiya take da tasiri, tunda in aka bar jihar Kano kamar babu inda Kwankwasiya take da ƙarfi.
A'a, ai ashe muka yi haka kenan ba ma al'umma ce a gaban mu ba. Kamar yadda ka ji mun faɗi wannan magana daga sama har ƙasa, za mu hukunci, to hukuncin kuma haka za mu yi shi. Kwankwasiya, tsarin Kwankwasiya tsari ne na kawar da duk mutumin da ba akan daidai yake ba, a kawo mutumin da ya dace.
Ai da na gaba ake gane zurfin ruwa, da anayin yawan ƙuri'un da shi madugun naku ya samu a zaɓen da ya gabata. An ga jihar Kano dai nan ne ya taka rawar da
yake da su a jihar Kano. Kafi kowa sani.
To da jihar Kano ake kafa gwamnatin tarayya?
Ba jihar Kano kaɗai ake kafa gwamnatin tarayya ba, amma tsarin Injiniya Rabi'u Kwankwaso tsari ne na duk arewacin Najeriya da kuma tsari na kudancin Najeriya gaba.
A zaɓen 2023 alƙalama fa sun gwada babu jihar da ya samu ƙuri'a 100,000 ma idan ka cire jihar Kano.
A zaɓen shekarar 2023 da ya gabata an kaɗa wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙuri'u fiye da duk yadda kake tunani kuma fiye da duk yadda kake tsammani a dukkanin jihohin nan na ƙasar nan. Matsalar da take shine mun rasa dakaru, mun rasa pillars da za su iya zaunawa su karewa wannan ƙuri'un da aka kaɗa mana, a kare martabar su da kima wannan ƙuri'un, a kawo su yadda ya kamata har a irga mana su. Wannan shine babban abin da ya cutar da
So kake ka ce magudi aka yi muku a jihohin kenan, kun dangwala amma aka jirga?
mana Magudi shine abin da aka yi mana a wannan jihohin gaba ɗaya. Wannan shine yasa kake ganin cewar kamar babu wata rawar gani da muka taka.
Amma ana ɗaukan waɗanda suke kare ƙuri'a wanda ake ce da su agent, ba ku ɗauka da yawa ba kenan.
To wannan ko da an ɗauke su, amma na gaya maka wannan lokacin ba irin wancan lokacin bane ba, domin bambancin wannan lokacin da wancan, yawwa akwai shiri. Ka kalla fa shi Peter Obi, ka kalli irin ƙuri'un da ya samu da rawar ganin da ya taka a zaɓen. Sannan shi ma Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso, ka kalli irin gudunmuwar da ya taka. Saboda haka shirin da muke da shi a wannan karan ba irin na zaɓen shekarar 2023 ba ne ba. Wannan karan Yawwa, akwai dakarun Kwankwasiya a kowace jiha waɗanda suka shirya tsaf za su kare dukkanin ƙuri'ar da aka dangwala mana, kuma za ka ga bambancin da yake tsakanin 2027 da kuma 2023.
Kun ja tunga.
Dakta Abdullahi Dahir Kabo kenan, Wamban Kabo, kuma ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar NDC a yankin ƙananan hukumomin Kabo da Gwarzo cikin jihar Kano. Tuni dai aka rawaito babban jagoran jam'iyyar NDC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Bayelsa Seriake Dickson yana yin gargaɗi ga magoya bayan Peter Obi da Rabi'u Kwankwaso da kada su ɗauka cewa sun yi wa jam'iyyar wata alfarma ne ko kuma jam'iyyar ta kasance wani dandali ne don biyan bukatun wasu mutane kaɗai. Dickson ya bayyana cewa NDC ba ta yi rajista ba domin ta zama wata jam'iyya ta musamman ga Obi da Kwankwaso. Yana mai jaddada cewa jam'iyyar na son gina kwakwaran tsari da zai ɗore bisa doka, tsarin jam'iyya da aƙida, ba wai bisa ƙarfin mutum ɗaya ko wata ƙungiyar siyasa ba.
This party is a party for all Nigerians. They are now, by the decisions that this party has taken, our flag bearers.
Mr.
Dixon ya ce jam'iyyar NDC jam'iyya ce ta dukkan 'yan Najeriya, kuma kamar yadda na faɗa a baya, duk da muhimmancin da manyan 'yan siyasa ke da shi wajen bunƙasa jam'iyya, babu wanda yake yi wa NDC wata alfarma ta musamman ta hanyar shiga cikinta. Kuma a yanzu ko ni ko ciyaman da duk masu ruwa da tsaki da ke nan waje, babu wanda ya buƙaci ko sisin kwabo daga waɗannan 'yan takarar shugabancin ƙasa namu. Ma'ana, tunda jam'iyyar ta ba su tikitin takara kyauta ba tare da karɓar ko sisin kwabo ba, me kuma suke buƙata?
What else do people want?
Sai dai Seriake Dickson ya kuma nuna cewa jam'iyyar a shirye take ta yi aiki tare da dukkanin masu ruwa da tsaki waɗanda suka amince da manufofinta, amma dole ne kowa ya mutunta tsarin cikin gida da dokokin jam'iyyar, wanda ya fahimci cewa magoya baya su ne suke taka rawa don rura wutar rashin fahimta a tsakani. Shin ko wannan wasa zai yi armashi da daɗin kallo? Amsar ita ce eh, amma ga 'yan ba ruwanmu, domin Bahaushe ya ce faɗan da ba ruwanka wai daɗin kallo gare shi. Idan muka dawo dandamalin siyasar Kano kuma, a baya-bayan nan ne gwamnatin jihar Kano ta jagoranci wani taron gwamnonin Arewa maso yamma domin samo dabaru na yaƙi da talauci mai 'ya'ya wadda ya yi wa al'ummar wannan yanki katutu. Gwamnonin jihohin wannan shiya dai sun yi amanna cewar talauci yana da nasaba da dukkanin matsalolin da suka zame wa yankin karfan kafa, wanda idan aka magance shi to an magance matsalar yankin da kaso mai rinjaye. Excellency Murtala Sule Garo shine ya wakilci gwamna Abba Kabiru Yusuf a wajen wannan taro, kuma ya yi bayanin manufar taron da kuma irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano za ta ɗora da shi domin ganin an yaƙi talauci a wannan yanki.
Domin shi talaucin nan shine yake hana harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, harkar muhalli da kuma kawo matsalar tsaro. Saboda haka gwamnonin shiyar Arewa maso yamma da kuma su wakilan jakadun Tarayyar Turai da UNICEF suka ga yiwuwar a yi wannan haɗin gwiwa da ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa, sahalewar shugaban ƙasa, domin a yi wannan taro, domin wannan shiya tamu ta tunkari abin a bai ɗaya. Domin akwai zamantakewa na addini a wannan yanki ya haɗa mu gaba ɗaya, kusan kaso mafi yawa dukkaninmu addininmu ɗaya, al'adunmu kusan dukkaninsu iri ɗaya, da kuma al'ummar ma duka an shiga ciki, mutanen Zamfara ɗaya da mutanen Kano da mutanen Jigawa da mutanen Sokoto, Kebbi, Kaduna, Zamfara, duka an zama uwa ɗaya uba ɗaya. To kaga wannan yana buƙatar a yi bincike mai zurfi, a yi tattaunawa domin samun shawarwari da masana da sarakunanmu baki ɗaya, domin a ga cewar an tunkari wannan talauci mai fuskoki da dama wanda al'ummarmu yake addaba su, wanda kuma in ba a ɗau mataki tun yanzu ba to abun nan zai zo ya cinye mu. Shi yasa shugabanni gwamnoninmu na shiyar Arewa maso yamma suka ga yiwuwar a zo a haɗu da ƙwararru domin a fito da dabaru yadda za a inganta harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, harkar ba da tallafi ga matasa da kuma tabbatar da cewa kowane yaro ya je makaranta, musamman ilimin yara mata, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci. To gaskiya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ɗauki matakai da dama domin tabbatar da cewa mata masu juna biyu an kula da su. In da 26 za ga wato kaso mafi tsoka an sa shi ga harkar lafiya. Harkar lafiya ta samu kaso mafi tsoka. In ka duba ɓangaren ayyuka, ba wani ɓangare da ya shafi ya ci wato kasafin kuɗi mai yawa sama da harkar ilimi da harkar lafiya. Wannan yana nuna maka cewa mai girma gwamna ya shirya domin tabbatar da cewa mata masu juna biyu tun daga wajen haihuwa zuwa haihuwar zuwa bayan haihuwa da samar da abinci mai gina jiki, an taimaka wa al'umma domin rage musu raɗaɗi, kuma wannan za a ci gaba da yin shi cikin yadda Allah.
Honorable Murtala Sule Garo kenan, mataimakin gwamnan jihar Kano. Sai dai kuma a wajen 'yan gwagwarmaya, gwamnonin suna sane sun san da wuyan biri suka ɗaure shi a ƙugu. Domin a tsokacin Comrade Bello Basi Fagge, gwamnonin su ne tushen dukkanin matsaloli da wannan yanki ke fama da su.
Rashin kishi ne ko kuma rashin ƙwarewa ce ta mulki yasa suke yin irin waɗannan tarurruka waɗanda ba su da bambanci da hamma ko kuma hayaƙin sigari? Wani lokacin ma za a iya cewa gwanda hayaƙin sigari da irin waɗannan tarurrukan, domin ana ganin sa a zahiri. Irin waɗannan tarurrukan ko da suke yi cin fuska ne ga al'umma da kuma nuna cewa al'ummar da suke mulka ba san abin da suke ba. Wato idan ka tsaya kai nazarin abubuwan da muke kuka da su a wannan yanki namu na arewa maso yammacin Najeriya, kusan abubuwa guda uku ne. Na farko, rashin tsaro da kuma mummunan talauci da ake fama da shi da rashin tarbiyyar matasa. Waɗannan abubuwan guda uku ga baki ɗaya zaka iya cewa waɗannan gwamnonin su ne suka tsugunna suka ƙyanƙyashe su sakamakon abubuwa guda uku da suke yi. Na farko, sun handame kuɗaɗen ƙananan hukumomi, wanda shi ne zai iya magance talauci a ƙauyuka kai tsaye har ya kasance babu barazana a birane. Na biyu, duk da kasancewar koke-koke da muke yi na cin fuska da nuna halin ko in kula a wannan gwamnatin ta shugaba Bola Ahmad Tinubu, waɗannan gwamnonin sun haɗa kai, waɗansu ma sun bar jam'iyyarsu sun dawo suna goya masa baya a ci gaba da cizgunawa wannan yankin. Kaga wani abu ne da yake nuna tsantsar rashin kishi ga al'umma. Abu na uku, waɗannan mutanen sun lalata harkar demokuraɗiyya a ƙananan hukumomi. Harkar demokuraɗiyya in ta inganta a ƙananan hukumomi shine zai sa a zaɓi shugaba mai kyau, amma naɗi suke yi tamkar yadda suke naɗa kwamishinoninsa haka suke naɗa ciyaman, sannan su naɗa kansiloli. Sai ya kasance ba a zaɓar mutane waɗanda suke da kishin al'umma a gwamnati ta ƙasa, musamman a ce ta ƙananan hukumomi, wadda ita ce take magance talauci a matakin farko. In ka tsaya kai nazarin waɗannan abubuwan guda uku, zaka iya cewa su ne abubuwan da suka ruguza ƙasar nan, suka lalata yankinmu na arewa maso yammacin Najeriya, suka haifar da talauci mummuna a daidai wannan lokacin da su karan kansu sun san cewa su ne tushe, kuma suke kallon al'umma suna cewa wai suna taro domin magance waɗannan matsalolin. Ina tabbatar maka idan talakan arewa maso yammacin Najeriya bai farka ya kakkabar da mutanen nan a kakar zaɓe na shekara ta 2027 ba, to su za su kakkabar da shi, saboda abun ya ma wuce hankali da tunani. Rashin kishin da kuma raina al'umma da suka yi ya kai mizanin da ya kamata al'umma su nuna cewa su fa mutane ne ba dabbobi ba. Wato a wannan yanayi da ake ciki, musamman a ƙarni na 21, iya hankalinka da wayewarka, iya kima da daraja da kuma abubuwa na rashin cin fuska da za a rinka ma a tsarin gudanar da mulki. Kuma wannan zaɓen shi zai nuna ɗabi'un mutanen mu, shin ɗabi'a suke ta mutane ko kuma ɗabi'a suke ta dabbobi.
Komar Bello Basi Fage kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya. Ba za mu naɗe tabarmar shirin ba sai mun ɗauki kalaman Comrade Okasha Ibrahim Darmanawa, wanda ya leƙo yana faɗin inda yi wa ilimi gata ne a yankin arewacin Najeriya, to fa ba za a tsallake Sanata Barau Jibrin Maliya ba.
Mai girma Sanata Barau ai shine gatan ilimi, jakadan ilimi a Kano ta Arewa da faɗin jihar Kano ma. Yanzu misali irin jami'o'i da ikawo a wannan yankin namu na Kano ta Arewa mai albarka, tun da ake a jihar Kano Federal University guda ɗaya ce, Bayero, amma mai silar mai girma Sanata Barau yau muna da jami'a guda biyu. Yanda yake ta tiritiri da ilimi, dukkanin ƙananan hukumomin nan namu na Kano ta Arewa ba inda sanata bai kai bencina da kayan koyo da koyarwa ba. Haka zalika mai girma sanata dukkanin abin da yake babu dare babu rana akan harkar ilimi, an ɗauki nauyin karatu har ƙasashen waje, masu digiri na ɗaya, digiri na biyu, digiri na uku. Haka jami'an nan ta Dutsen ma an tara al'umma a cikin satin nan da ya gabata, an ɗauki nauyin su tun daga level 1 har zuwa level 4 su ma. Haka jami'o'in FCE Kano, Legal da dukkanin waɗannan makarantun da suke Kano da wajen jihar Kano, mai girma distinguished senator yana ɗaukan al'ummar Kano ta Arewa su je domin su sami ilimi, saboda shine garkuwar ilimi kuma gatan ilimi. Muna gode wa Allah da ya bamu mai girma Sanata Barau. Harkar transport in ka ɗauko ta, zaka ga motocin nan irin na Kano Line, haka izo isu Kano ta Arewa Line suke ta tafiya homomi jihohin nan na Najeriya har da wajen Najeriya ma, saboda me kyautatawa al'ummar da suka zaɓe shi. Kai har wajen Kano ta Arewa ma mai girma Sanata Barau yana tiritiri da al'umma, domin na yi imani babu wata ƙaramar hukuma 44 da zaka shiga a jihar Kano baka tarar da classroom ko kuma wani abin alheri ko wani asibiti haka wanda zaka tarar mai girma sanata bai samar da shi ba.
Comrade Okasha Ibrahim Darmanawa kenan, ɗan siyasa a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.